Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da yake da 'ya'yan Antirama da ta bari gidan Ummu kan ta wuce ta tafi Adama, da gudu suka yi wurin babansu. Sallama cewa Abba da Ummu akan sai an jima da yamma za ta kawo akwatuna a kai gidan su Iman, sai su kalla, sai a kai mata kayan daga can. Anti Kaltun ma sallama ta musu ta bi mijinta. Abba, Ummu da Hafiz suka shiga mota ɗaya, Zara, Nabiya, Amira, Zi da Tima suka shiga ɗaya motar, sai mama ta shiga ɗaya da kayanta. Abdul da ya ma direban bayanin unguwar su Iman ɗin, ya tabbatar mishi in sun isa unguwar mama za ta yi mishi kwatancen har ya kai ta gida. Sai da ya ga fitar su sannan ya shiga gaban motar. Umma, Hamna da Iman suka shiga baya suka fice. Duk da yana mamakin me zai sa Umma ta bi su gidansu bayan ga gidan Ummu. Amma ya kasa magana, ya san biyo su da ta yi da bi ne akan Iman dan da har yanzu take hawaye, musamman da mama za ta tafi, kukanta har da shashshega take yi. Ita har ga Allah tsoron Hamna ne ya shige ta. Insha Allah ba zai bari su kuntata mata ba, daga ita har uwar tata. Dalilin da ya hana manya su Hanita tarewa a gidan shi, shi ko to ba zai kase mata magana ba. Rashin mutunci zai mata idan ta ce za ta hana Iman zaman lafiya. BSBS ne zai zama tsakaninsu, ma'ana ba sani ba sabo. Da wannan tunanin suka karasa gidan shi. Fita ya yi, Iman ma ta yi saurin fita tana share hawaye. Shi mamakin hawayenta ma yake yi. A ce mutum kullum kuka baya mishi wahala. Ciki ya nufa ta bayan shi har sama. Nan ma kamar gidan Lamido, ɗakuna uku ne a jere a falon sama, sai babban kicin ɗinsu daga gefe. Ta lura ɗakunan ƙasa sun fi na saman yawa, sai dai bata san girman su ba. Da yake Abba ya faɗa mishi an yi mata furnitures a ɗakinta da ya kasance daga hagun shi, komai na buƙata an saka mata. Kicin kam da yake guda ɗaya, su biyu, komai na ciki an canza. Har cikin ɗakin ya mata jagora, shi karan kanshi ɗakin ya burge shi. Ga colours ɗin da yake so, royal set ne haɗaɗɗu black and ash, da yake duk ɗakunan saman masu ɓangare biyu ne, bedroom da falo, amma irin waɗanda suke a haɗen nan kamar yadda ne bayanin ɗakin shi daga farko. Kujerun ma kaɗai abin kallo ne. In ta ga dama za ta iya kwanaki a ɗakin nan bata fita ba, in har ta saka fruits da drink a firiji ɗinta na ciki. AC har biyu ne a ɗakin, ga katuwar plasma da decoder ɗin shi a gaban haɗaɗɗun kujerun da tsakiyarsu ya kasance haɗaɗɗen center table ne mai wani irin shape na ban mamaki. Ko tana kwance akan gadonta za ta iya kallon ta ba tare da wani hijabi ba. Ga wardrobe ɗinta haɗaɗɗe, shi kanshi abin kallo ne. Dan idan ba ka ɗauke kanka ba sai ka iya zama ba ƙauya domin kallon wardrobe ɗin. Kuka ta rushe mishi da shi wanda ya sa ya dafe kanshi. Daga cewa ga ɗakin ki sai ta sa mishi kuka. Ya Allah, ya furta. Juyawa ya kalle ta ya ce, wani kam ba kya tsoron hawayenki su ƙare ne da kukan nan? A yi mutum shi kullum kuka? Saboda ba zan iya ba. Alƙawarin kulawa da ke da hana ki sake kuka na ɗauka, amma ban ga kina shirin taya ni cika wannan alƙawarin ba, sai ma karya shi da kike ta yi. To ba zan iya ba, in ke ba kya jin zafin kukanki, to ni yana damuna. Hawaye ta share cikin rawar murya ta ce, ka yi haƙuri, ni ma ba a son raina nake kukan ba, yanzu kan ma kukan farin ciki ne, wai wannan shine ɗaki na. Irin ɗakin da sai dai mu kalla a waya ko a TV, wanda ko gidajen masu kuɗin ma da wuya ka samu irin wannan, wai shine ɗaki na, kuma komai na ciki nawa ne, mallaki na. Na gode da ƙarancin ku gare ni, na gode, na gode. Ba da abin cewa, ba da abin cewa Abba, sai Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ya ji kanshi kamar yadda ya ji kaina, ya saka mishi da ɗimbin alkhairi duniya da lahira. Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi, ya ci gaba da bashi dukiya ta hanyar halal, ya kare shi daga sharrin dukkan abinki mutum ko aljan. Kuka ne ya sake sarke mata, hakan ya sa shi karasawa ya sanya ta jikin shi, yana bubbuga bayanta a hankali. Alamun ta yi shiru. Irin yadda ake yi wa yara in sun fara bacci ba a son su tashi. Liftai tana sauke numfashi. Sun jima a haka kafin suka ji an banko ƙofar ɗakin. Hamna ce riƙe da kwankwaso.
Tana watso musu wani irin kallon rashin mutunci. Cikin masifa ta ce, "Ka kyauta ya Abdul, tunda haka ka zaɓa shi kenan. Gobe dai kwananta ya ƙare tunda dai bazawara ce." Sakin Iman ne yana kallon fuskar ta ya ce, "Ki yi wanka ki huta, zan fita. In na dawo zan kanku." Tsintakar ta da cewa, "To Allah ya sare ya kiyaye, sai ka dawo." Wani kallo ya mata yana sakin murmushi kafin ya ɗan kalla Hamna da ta coge bakin ƙofa kamar ɗakin ta. Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Amin dear, na gode." Zagaye ta yayi ya wuce. A katafanin rayuwarsa bai taɓa wai dan zai fita ko zai yi tafiya ba Hamna ta mishi addu'a. Gwara ma farkon auren su tana cewa take care, amma banda yanzu. Hannun Hamna ya kama suka fice ɗakin shi ya shiga da ita dan ya san ɗakin ta uwarta na ciki. Suna shiga ya sake ta ya jiyo yana kallon ta ya ce, "Kubura, Kubura, so nawa na kira ki?" Ta ce, "Uku." Tana wani bata fuska ya ce, "Kin san Allah, in baka shiga hankalinki da ni ba, ba abin da zai hana in haɗa da ke da wacce ta kawo ki duniya in kora ku waje. Kar ki nutsu, in kin ga dama ki nutsu, in baki ga dama ba ki ta yi." Ya juya ya ficewarsa. Me? Wai ita da uwarta zai haɗa ya kora akan waccan shashashen yarinya. A fili ta ce, "Duk abin da zaka yi min akan munafukar matarka zan sauke shi ne wallahi." Ficewa ta yi zuwa ɗakinta ta faɗa wa Umma dukkan abin da ya faru. Bayan fitar shi ta cire mayafin jikinta ta ɗan da ɗan kwalinta. Ita fa rayuwarta ɗan kwali takura mata yake yi. Ɗakin ta biyu ko ina da kallo. Tana garin taɓa-taɓanta ta je ta taɓo wani abu. Sai gani ta yi abu ya faɗo. Ya sako daga sama, ihu te tana matsawa. Labule ne mai kauri sosai, katin fari gwanin ban sha'awa. Shine ya raba falon. Dariya ta yi tana kama baki, sai ta ga falon ya fi kyau. Babba ne sosai. Ta buɗe labulen ta shiga ɗakin, nan ma ƙato ne. Komawa ta ta ƙara danna abin, labulen ya koma. Ta ƙara dannawa ya sauko. Cikin nishaɗi ta dinga yi kamar wata yarinya. Sai da ta gaji tukunna ta shiga ban ɗaki. Shi ma bin komai take yi da kallo tana taɓe-taɓe. Bayan ta gama ta fito ta fice babban falon sama. Katuwar plasma falon ta gani kunne, bayan ɗazu da suka shigo ba a kunne take ba. Kallonta ta kai kan tibin ta ga channel ɗin ta yi mata kyau, sai rawa suke yi. Hakan ya sa ta nufi gaban TV ta ɗauki remote ta fara canza tasha. Daga bayanta ta ji an ce, "Inye, ashe su ya ƙauye kuma talakawa an san TV tunda har an iya canza channel." Juyawa ta yi sai ta ga Hamna. Idanuwanta ta kawar sannan ta ce, "Ina kwana anti? Wai na ga abin da ake yi a wancan tashar ne ba shi da kyau." Tsawa Hamna ta daka mata, "Ke da Allah rufe wa mutane baki da wani ƙazamamman bakinki. Ke har kin san abin da yake mara kyau da mai kyau? Ni wuce ki bani waje. Ni bace min da gani kafin raina ya ɓaci in saba miki kamar ni yanzu yanzun nan." Umma wacce take shigowa falon yanzu ta kalli Iman sama da ƙasa ta ce, "Ke kin san ni?" Kai Iman ta girgiza wa Umma ta ce, "To bari in faɗa miki wace ce ni. Ni ƙanwar mahaifiyar Abdulrahim ce. Kin ga kamar mahaifiya nake a gare shi, kuma ni mahaifiyar Hamna ce. Kin fahimta?" Kai Iman ta ɗaga wa Umma ta ci gaba da cewa, "So ina da hurumin saki a biki a matsayina na uwar mijinki. Ki wuce ki sama min abin da zan ci, yunwa nake ji." Kicin Iman ta nufa ba tare da ta ce komai ba. Kicin ɗin fes da shi kamar kalashi, ba datti ko guda ɗaya. Komai na buƙata akwai shi cikin kicin ɗin. Store ta buɗe, shi ma akwai kayan abinci jibgi, sai ma su yi shekaru suna ci bai ƙare ba. To sai dai bata san me za ta dafa musu ba. Ganin safiya ne yasa ta ɗauko doya ta fere. Duba-duba ta yi har ta samo inda wuƙa take. Har ta samo inda kwai yake ta fasa ta koma store inda ta ga an shanya albasa da sauran kayan miya. Ɗebo abin da zai ta buƙata ta yi ta haɗa. Nan take ta musu yambos ta juye gaba ɗaya a kula. Tana fitowa da shi Zara na shigowa. Da mamaki Zara take kallonta ta ce, "Bestie, yaya ne ce ki mishi girki?" Kai Iman ta girgiza, ita ma Zara ta san ba zai taɓa sa ta ba sai dai dan ra'ayin kanta. Sai kuma ta waro ido ta ce, "Hajiya Ummu ko?" Murmushi sosai Iman ta yi ganin za ta harbo jirginta, wato ta ɗago kenan. Ta ce, "Ke menene dan na girki? Mu je in ajiye mu wuce ɗaki na ki gani." "Yauwa, amma ba za ki tafi yanzu ba, dan Allah. Kar ma ki fara ce min yanzu za ki tafi." Kauda sauran maganar Zara ce ta ce, "Amma wallahi Iman baki haɗu ba.
Me yasa kika yi? A garin ku kin taba ganin amarya na girki a washe garin tarewarta? Taɓe baki ta yi tana ajiye tire ɗin a kan dining. Sauka ta yi ta kama hannun Zara suka nufi ɗakin da tana cewa, wace amarya? Ni kan ba amarya ba ce, ban ma san me zan kira kaina ba. Please mu bar maganan nan, ya kika ga ɗaki na? Santin ɗakin Zara ta fara yi. Zagayawa ta yi, bayan ta gama ganin komai suka kunna kallo suka fara yi. Kiran azahar ne daga suka yi sallah, bayan sun yi dar suka hau hira inda take tambayar Zara ina Sizi. Sun je yawo, ke ko huta fa ba sa yi, in gaya miki haka suke yi. Sun shigo Kano kamar an saki tsuntsu daga keji, sai yawon su suke yi wanda a can ba su isa su yi ba. Dariya Iman ta tana cewa, Allah sarki, ki sa min namba ɗin su. Karɓar wayar ta yi ta ɗauko tata ta saka mata gaba ɗaya ta yi mata saving. Zara, saura ke ki zo ki yi aure mu sha biki ko? Murmushi ta tana cewa, ke bar ni, ba yanzu ba. Haka kawai ina rayuwa free a zuwa kulle mutum a gida, fita ma sai ka roka. Har ganin Abba sai ya yi min wuya. Ta ƙarasa tana turo baki. Dariya Iman ta saki tana girgiza kai ta ce, ke ma dai kin san aure dole ne yarinya. Dan kina sake na san saurayinki, sace wayar ki zan yi in tura mishi message in ce ya turo. Haka suka sha dai hirar su cike da barkwanci. Gudar da ake ta yi ne ya cika unguwar har ya sa duk makota fita ganin gulma. A daidai lokacin da 'yan Yola suka iso, manyan motoci katin-katin ne guda biyar suka shigo layin. Bayan su Inna sun shige, akwatuna aka fara fitarwa ɗaya bayan ɗaya ana shigar da shi gidan. Ko daga nesa ka hango su zaka san ba harkar yara ba ce, kalar akwatin kawai ka san da gidan manya suka fito. Akwati ne guda 12, shida milk color ne, shida purple. Sakin baki sai na suka yi suna kallon wannan kaya. Kaf family ɗinsu gaba ɗaya ba wacce bikinta ya kai na Nur Iman. Wasu Allah ya isa suke ja, sai ka ce ita ta zaɓo kanta mijin. Da aka fara buɗe kayan kuwa har da masu ƙwalla baƙin ciki. Kayayyaki ne na ji, kayayyaki ne na gani na faɗa, wasu ma ba za a iya faɗan su ba, kuma ba za a iya irga su ba. Tun suna ƙirga yawan zannuwa har suka daina. Manyan zannuwa da manyan lace Anti Rahama ta kwaso mata da ɗan kunnaye da sarkoki har da na gold. Turaruka kuwa zaka ce store ɗin turare za a buɗe. Umma karan kanta sai da ta jinjina kayan. Bata karasa kallo ba ta tayi ta shige ɗaki kawai. Mama kan har da kukanta na farin ciki duk da ba ta jin daɗi har yanzu, ita kaɗai ce ta zage ta yi musu ta yi wa sa Anti Rahama karamci. Anti Rahama ce da kanta ta kasa ta tsare akan kayan. Duk makotan da suka shigo kallo sai da suka yi da na sani. Anti Rahama ta ce wa mama, am in ba damuwa za ku wakilta mutanen ku sai a kai mata kayan daga nan tunda ga motoci. Cikin jin daɗi mama ta ce, to bari in kirawo babanta ya zo ya ga kayan arziki. Miƙewa ta ta fice zuwa ɗakinta ta kira baba. Mintuna kaɗan sai gashi da yake yana kusa. Inna da ta yi zaman yan bori gaban kayan ya duka ya gaisar da ita amma bata amsa ba. Su Gwaggo Saratu ya kalla duk sun yi wani iri da su. Mama ce ta katse mashi hanzari da rangada guda sannan ta ce, kaga kayan diya albarka. Kallon kayan ya ce, wace haka? Mama ta ce, Nur mana. In ba ita ba to kayan waye? Da wani irin murna ya nufa akwatunan nan, mama ta fara buɗe mishi yana kallo har da kukan daɗi. Ba bata lokaci bayan ya gama kallo ya ce wa sa'an Rama su tattara su kai mata, kar su bar shi a nan a sace mata. Allah ya albarka ya ba da zaman lafiya. Da murna duk suka amsa banda Hajiya Inna da sa'an Saratu. Tattarewa sa'an Rama suka yi suka fice bayan mama ta dan hada da kuɗaɗen hannunta 100,000 ta basu. Godiya suka dinga yi, Anti Rama na yaba karamci irin na mama. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.